Samar da ayyukan kiwon lafiya ga mahajjata na sahun gaba a cikin ababen da hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ke baiwa fifiko duk shekara. Duk da cewar tawagar ma'aikatan kiwon lafiya na daga cikin ayarin jami'an hukumar da suka fara isa ƙasar Saudiya a bana, to sai dai an samu jinkiri wajen samun lasisin soma ayyukan su gadan-gadan daga hukumin Saudiya a Makka, wanda kuma hakan ya shafi dukkan ƙasashen duniya. To sai dai wannan jinkiri ya kawo ƙarshe, kasancewar yanzu hukumin Saudiyar sun baiwa tawagar likitocin Najeriya lasisin gudanar da ayyukan kiwon lafiya ga mahajjata gadan-gadan. Wannan dai ɗaya ce daga cikin manyan cibiyoyin duba marasa lafiya guda biyu mallakar hukumar kula da ayyukan hajji ta Najeriya da hukumin Saudiyar suka aminta da su a birnin Makka, ƙari ga wasu ƙananan cibiyoyin bada magani uku. Mafi yawancin mahajjatan da ke ziyartar cibiyoyin bada maganin dai suna fama ne da matsalolin ciwon jiki, zazzaɓin cizon sauro, olsa da kuma colota da ke da alaƙa da matsanancin zafin rana da yanzu haka ake fama da shi a birnin na Makka.
To, ka san yanayin rashin sabo da weather, to irin yadda na zo haka sai na ji jikina ba na jin yadda ya kamata. Sai na tunanin kaman ko malaria ne ko me da sauransu, sai na ce to bari dai in zo clinic in zo in tambaya me.
Insha Allah kuma ina fatan insha Allah na sha wannan zan samu sauƙi.
Na yi farin ciki, muna godiya, Allah saka da alheri.
Baya ga gwaje-gwaje da ba da magunguna kyauta ga mahajjatan, haka ma akan ba su shawarwari kan yadda za su inganta lafiyarsu.
Zo cikin yarda Allah sai na sami shawarwari masu kyau wanda kuma na ji daɗin su, kamar irin fita da zafin rana. Har shi dakta ya bani shawara ya ce min in son samu ne da safe ya kamata mu riƙa kokarta akan ibada, idan rana ta yi mu dan nemi guri mu huta.
Tawagar likitocin hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya dai ta ce ta tanadi isassun magunguna, sannan an yi kyakkyawan tsari na kai duk wani maras lafiya da matsalarsa ta yi kamari zuwa asibitoci na gaba. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.